Yanke zumunci, wato Allah yana jan kunnen mutane kada su yanke zumunci, domin zumunci wajibi ne a sadar tsakanin duk wanda dangantaka ta haɗa. Dangantaka tana haɗuwa ta aure, dangantaka tana haɗuwa ta haihuwa, dangantaka tana haɗuwa ta addini. To Allah Maɗaukakin Sarki yana kira ne a nan dangane da dangantaka wadda ta shafi ta jini musamman, wadda asalin dangantaka jini aure ne yake haifar da ita, domin sai an yi aure tsakanin namiji da mace sannan suke haihuwa. Daga wannan haihuwa abin da ke biyo baya shine sai wata haihuwar ta sake biyo baya, sai zan tsakanin ɗa na farko da na biyu da waɗanda za su biyo bayan su dangantaka ta haɗa su saboda sun kwanta mahaifa guda. Haramun ne a yanke zumunci. A cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa sunan Arrahimu, wato mahaifa, yana da dangantaka da sunan a ainihin wato Arrahimu, Allah Maɗaukakin Sarki mai rahama. Don haka Allah ya ce duk wanda ya yanke zumunta sai Allah ya yanke shi daga rahama. Don haka ‘yan uwa masu saurare, in ka san akwai wani ɗan uwa naka wanda ka yanke zumunci, to ka tuba ga Allah, ka je ka sadar da zumunci. Idan na zo zan aurar da ‘yata, in ka zo biki, wannan ba shine asalin zumunci ba. Zumunci ne, amma ba shine asalin zumunci ba. Asalin zumunci shine ka je ka ziyarci mutum, ka je ka gaishe shi, ka je ka sadar da zumunci. Babu biki, babu suna, babu mutuwa, haka siddan baka sa rai ya taimake ka da komai, sai ka ce ka zo ka gaishe shi ne ka sadar da zumunci. Asalin wanda duk ya irin wannan, Allah Maɗaukakin Sarki zai bashi aljanna. Ina fatar an gane. Saboda haka a rinka ɗiban yara da aka haife su, ana zuwa ana kai su wurin baffanninsu da gwaggwanninsu, ana sada su da 'ya'yan baffanni da 'ya'yan gwaggwanni don su san juna, su rinka sadar da zumunci. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku rinka bibiyar nasabarku don ku gano danginku, don ku sadar da zumunci. Ma'anar wannan, duk inda ka ga wani ya zo wurin mahaifiyarka ko wurin mahaifinka, zauna ka binciki mahaifinka ko mahaifiyarka, yaya muke da wane ne? Sai ka gano cewa ai da shi wannan mai zuwa yana gaishe ta da ita 'yan mazazar suke, ko uwa ɗaya uba ɗaya suke, ko uwa ɗaya suke, ko kaza kaza kaza. Sai ka ce to yanzu wannan dangi ne. To kai kuma sai kai ƙoƙarin ka kai mai ziyara, ka ɗibi 'ya'yanka da matan ka ka kai, ya ɗibo, shi kenan sai a sadar da zumunci. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya zo cikin Sahihu Muslim ya sake bayyana cewa ranar alkiyama za a aje musulmi a daidai bakin gaɓar jahannama, wadda wannan gaɓa gadar da ke tsakaninta zuwa aljanna ita ce ake kira siraɗi. Siraɗi kuma gada ce siririya wadda an ce faɗin wannan gada bai kai silin gashi na kan ɗan adam ba. To wutar jahannama ce a ƙasa, ita ce ramin. Sannan ƙarshen wannan abin nan ne a wurin, aljanna ce a wurin. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin hadisin shi sai yake cewa idan aka aje mutum a nan gaɓar siraɗi don ya tsallaka siraɗi ya shiga aljanna, idan ya taɓa sadar, idan ya taɓa yanke zumunci, ƙafar shi za ta zame ya afka cikin wuta. Idan ya taɓa cin amana, ƙafar shi za ta zame ya afka cikin wuta. Ma'ana da zumunta da amana su za a aje dama da hagu ga duk wanda zai tsallaka siraɗi. Wanda ya zan ya taɓa yin wani abu na cin amana ba zai shiga aljanna ba. Wanda ya taɓa samun kanshi a halin yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba. Da haka ‘yan uwa masu saurare, mu ji tsoron Allah, mu sadar da zumunci. Zumunci yana da matuƙar girma ƙwarai da gaske. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu.